بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin Lahadi ce da ta daidai da 25 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1432, daidai da 23 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj Abul Hussein. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun shiga cikin muqaddima wadda al'imamu Muslim yake yi, sharar fage ce dangane da ilmul jarhi wa ta'dil wanda zai fara magana a kai. Kada a manta cewa wani aboki kuma almajirin Imamu Muslim shine ya neme shi da ya rubuta mai littafi wanda zai tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda aka ruwaito su da isnadodinsu ingantattu, sannan kuma ya fitar da ainihin wato ma'anoni waɗanda suke a tattakaice. Imamu Muslim ya alkawarin zai rubuta littafi a wannan tsari. Daga cikin tsare-tsaren da yake faɗi, mun ɗauko karatu inda tsayawa ta kama mu dole a karatun da muka gabatar ba a inda ya dace a tsaya ba. Na haka za mu ɗan daso daga baya kaɗan domin karatun ya mana kyakkyawar gaba ta fahimta. Imamu Muslim ya fara magana dangane da cewa ba zai rinka maimaita ainihin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama haka siddan ba. Na daga cikin abin da yake cewa, ya ce fa amma ma wajadna buddan min i'adatihi bi jumlatihi, ya ce duk abin da ya zama babu makawa sai ainihin wato mun maimaita shi a jimillance, wato gaba ɗayan shi, min ghairi hajatin minna ilaihi, wanda zai zama ba mu da ainihin wato wata buƙata zuwa gare shi, fala na tawalla fi'lahu insha Allah, to ba za mu ainihin wato ɗaukar wa kanmu maimaita shi ba in Allah ya so. Abinda wannan magana take nufi, ko da akwai wani hadisi da ya cancanta a ce an maimaita shi a wuri, amma kuma sai ya zama babu fa'idar a maimaita shi, ya ce to shikenan ba za a maimaita shi ɗin ba. Wato abubuwa guda biyu za su iya haɗuwa. Ya dace a maimaita shi in an duba ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren kuma an duba za a ga bai dace a maimaita shi ba. Ya ce to duk hadisin da muka samu kanmu a irin wannan halin ba za mu maimaita shi ba, sai hadisin da ko ta ina muka duba za mu ga cewa eh ya cancanta a maimaita shi bayan ainihin an da a bayan a da an kawo shi. Sai ce to fa amma al-qism al-awwal fa inna natawakha an nuqaddima al-akhbar allati hiya aslamu min al-uyub min ghayriha. Yace to dangane da kashi na farko na hadisan da muka yi alkawarin cewa za mu kawo, za mu dangane da kashi na farko na hadisan da muka yi alkawarin za mu kawo, ya ce za mu tinkari ainihin wato hadisan da suka fi kowaɗanne kuɓuta daga ainihin aibi, wa anqa min an yakuna naqiluha ahla istiqamatin fil hadis, hadisan da za su kasance ainihin wato waɗanda suka ciro su mutane ne waɗanda suke tsayayyu masu gaskiya a cikin hadisi, kuma hadisan su zama mafi tsafta, wa itiqamin lima naqalu, sannan kuma su waɗannan malamai su zama masu kyautatawa ne da hadisan da suke cirowa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lam yujad fi riwayatihim ikhtilafun shadid, waɗanda a cikin ainihin wato riwayar su ba samu ainihin saɓani mai tsanani ba, wala takhlitun fahishun, ba kuma a samu wani cuɗani mai muni ba. Wato abin da Imam Muslim yake faɗi a nan, kashin farko na hadisan da zai kawo a cikin wannan littafi, zai tattaro hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suka fi kowaɗanne hadisai kyau da tsafta, saboda waɗanda suka ruwaito su mutanen kirki ne kuma masu iya tace abin da suke ruwaitowa.
Waɗannan irin mutanen, ya ce, mutane ne waɗanda ba a samun saɓani mai tsanani a cikin riwayoyinsu, ba kuma a samun ainihin cuɗani mai muni. Abin da ya sa duk ƙwarewar malami, duk iyawar shi da ilimin shi, bai isa ya ce baya kuskure ba, bai isa kuma ya ce tun da yake bai taɓa ruwaito wani abu a bisa akasin yadda aka karantar da shi ba. To amma abin da ake tsoro shine in an samu saɓani a cikin riwayar tashi, kada a samu saɓanin ya yi tsanani daga sauran waɗanda suka ruwaito hadisi daga gare shi. Ko kun fahimta jama'a? Shine ya zama saɓanin za a samu na lafazi ne. Wannan ya ce aska misali, wannan ya ce wuƙa, wannan ya ce hula, wannan ya ce tagiya misali. Kaga ma'anar tana koma zuwa ga abu ɗaya. Ina fata an gane. To kaga a nan in an samu malami da wannan, wannan ba aibi ba ne da za a aibanta mutum. Haka kuma ka a same shi yana cuɗanya riwayoyi, cuɗanyawar da ke munana ma'ana. Akan samu wani malamin ya gabatar da wata riwaya ko kuma ya jinkirtar da wata kalma akan wata kalma, amma sai zama wannan bai haifar da wani munin ma'ana ba. To an samu irin wannan, baya zubar da mutuncin malamin hadisi, balle ya lalatar da ainihin riwayar shi. Sai yake cewa kama kad usira fihi ala kasir min almuhaddisina, kamar yadda da yawa aka kama malaman hadisi da ire-iren waɗannan matsaloli guda biyu. Shine an kama malaman hadisi da yawa da samun saɓani mai tsanani da kuma cuɗani mummuna a cikin riwayarsu. Wa bana zalika fi hadisihim, kuma wannan ya bayyana a cikin hadisinsu. Fa idza nahnu taqassaina akhbara hadha as-sinf min an-nas, to idan muka kwararo hadisan waɗannan nau'i na mutane, su ne mutanen da hadisansu za ka iya cewa 100% waɗannan mutanen an karɓi hadisansu, mutanen kirki ne. Ya ce to in muka kwararo hadisansu, atba'naha akhbaran yaqa'u fi asanidiha ba'd man laysa bil mawsufi bil hifzi wal ittiqani, sai kuma mu biyo baya da hadisan waɗanda su kuma a cikin isnadansu, wato mazajen hadisin, siffofinsu ba su kai hadda da kuma ƙwarewa ta irin waɗancan na farko ba. Shine idan da misali za a ce za a gwada abin ne da a zamanance yadda ake cewa da 100% ko 100% ko makamantan haka. Mana idan muka kwararo waɗanda riwayoyinsu za a ce sun kai 100% wajen inganci, to sai kuma mu biyo baya da waɗanda hadisan su kuma kamar 80% ne wajen inganci. Ina fata an gane. Sai yake cewa kasinfil mutaqaddim qablahum, kamar dai waɗannan waɗanda suka gabata kafin su, ala annahum, ko da ike su ɗin, wa in kanu fi ma wasafna dunahum, ko da ike a wajen siffantawar da muka yi ta wajen hadda da ƙwarewar karatu suna ƙasa da waɗancan na farko ne, sai dai kuma fa inna isma sitri wa sidiq wa ta'atil ilm yashmaluhum, sunan rufin asiri da gaskiya da kuma sunan ilimi duk ya tattaru a kansu. Abinda malam yake son ya ce a cikin wannan ainihin gaba ita ce, zai ruwaito hadisan mutanen da suke wajen ƙwarewa da hadda waɗannan mutane sun cancanta a karɓi riwayarsu. Sai kuma Imam Muslim ya wata ishara, ko da ike ɗan adam ne ba za a iya kuɓutar da su daga wasu abubuwa na kurakurai ba, sai ce amma kuma kurakuran ba su kai a ainihin riƙe su a matsayin dalilin da zai rage musu daraja ba. A ƙarƙashin wannan, waɗannan mutanen hadisan su 100% kenan. Ya ce sai kuma ya biyo baya da hadisan waɗanda ba su kai waɗannan ba a wajen ƙarfin hadda da gogewar ilimi. Ya ce ko da ike wajen rufin asiri da gaskiya da kuma ilimi su ma sun samu ainihin nasu, ko da dai ba su kai na waɗancan ba. Kamar suwa? Sai ya ce ka Ata ibn Sa'ib, kama Ata'u ɗan Sa'ib, wa Yazid ibn Abi Ziyadin, da Yazidu ɗan Abi Ziyadin, wa Lays ibn Abi Sulaimin, da Lays ɗan Abi Sulaimin, wa adrabihim, da makamantansu. Waɗannan mutanen dukkansu in sun ruwaito hadisai ana kiran hadisansu sahihai, amma an rinka samun wasu matsaloli ne a ƙarshen rayuwarsu. Misali, ƙarshen rayuwar malam wane sai a samu ya samu matsala ta takhrisi, wato saboda tsufa bakin shi ya zan yayi gargada, baya iya faɗin wasu haruffa yadda yake iya faɗin su lokacin da yake matashi. To kaga a nan Ba za a haɗa ƙarfin abin da zai ruwaito yana shekara 40 da yana shekara 80 ba. A ƙarƙashin haka sai ka ji an ce hadisan shi na ƙarshen rayuwar shi suna da ɗan matsala. To kaga wanda ko ya zama tun farkon rayuwar shi har ya rasu hadisan shi ba su da matsala, kaga shi kuma yana sama da wancan kenan. Saboda haka sai yake cewa waɗannan mutane uku nan da aka buga misali da su da su da makamantansu ba su kai nau'in farko da ainihin wato muka ainihin buga misalansu ba, tare da cewa su waɗannan nau'i na farko zai zo ya ambaci sunan irinsu a yanzu yanzu ɗin nan. Ya ce min hummalil asar, na daga cikin malaman da suka ɗauko riwayar hadisai, wato asarai, maganganun tabi'ai da makamantansu, wa nuqalil akhbar, da kuma waɗanda suka ciro ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yake al-Imamu Muslim ya yi amfani da waɗannan kalmomi guda biyu, bari in tsaya in tantance mana su dan kar su ruɗa mu. Al'asar da al'akhbar. Al'asar jam'i ne na asar. Asar kuma abin da ake nufi da shi a ilimin hadisi shine maganganun sahabbai da tabi'ai. To al'akhbar kuma ana nufin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ayyuka da abubuwan da suka shafe su. Amma su malaman hadisi daga cikin malaman farko irin su Imamu Muslim, idan suka ce asar da akhbar duk abu ɗaya suke nufi. Don haka a nan da Imamu Muslim ya amfani da waɗannan kalmomin guda biyu a wuri ɗaya, gaskiya saboda Allah ma'anarsu abu ɗaya ne a wurin shi, sai dai kaɗai saboda ya ainihin raba maganganun guda biyu ne sai ya kawo wannan, kamar ya ce wane yana sai da huluna kuma yana sai da ainihin a dara. Kaga dai a takaicen ka koma za ka samu abin yana karkewa ga duk abu ɗaya ne, yana sai da dara yana kuma sai da huluna. Dara ɗin nau'i ce daga cikin nau'ukan huluna. Wane yana sai da suturu kuma yana sai da shaddoji. Kaga dai har yanzu shadda nau'i ce ta sutura. To a nan Imamu Muslim ka duba sai ce min hummalil asar, daga cikin waɗanda suke ɗauko asar su ne dai hadisai, wa muqalil akhbar, kuma waɗanda ainihin suke ciro hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma a zamanance da yake kai kana rayuwa a ƙarshen duniya ne, yadda yake istilahat sun canza. Idan aka ce asari to ana nufin maganganun sahabbai da tabi'ai, a yayin da aka ce akhbaru kuma ko hadisai ana nufin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za ka fassara wannan wurin da haka ba za a ce ka yi kuskure ba, sai dai ana so ka san shi mai littafin ba da irin wannan ka'idar da kai ka sani a yanzu ba da irin ta ce ya rubuta littafin ba. Misali, a zamanin Sardauna, idan Sardauna ya ce jihar Sokoto misali, inda da jiha a lokacin, in ya ce jihar Sokoto, abin da Sardauna yake nufi da Sokoto a lokacin ba ita ce abin da yanzu kai ka sani a Sokoto ba. Ko kun fahimta? Domin kun ga Sokoto a wancan lokaci ta fara tun daga jihar Zamfara ta yanzu, da jihar Sokoton ta yanzu, da jihar Kebbi ta yanzu, har da wani ɓangare na jihar Niger ta yanzu, kamar su Kwantagora da makamantansu. Duk waɗannan province ne na Sokoto. Idan aka ce Plateau a wancan lokaci ana nufin wasu ɓangarori da yawa na ainihin wato ko jihar Plateau yanzu da kuma jihar Nasarawa da wasu ɓangarori ma waɗanda mai yiwa daga cikin ɓangaren Abuja. To ashe kaga kenan idan aka rubuta abu da daɗewa, idan canje-canje suka zo suka faru, to dole ne sai ka yi taka tsantsan wajen fassarawa don kai ya zama abin da kai kake faɗi saɓanin abin da shi mai rubutun yake faɗi. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka yanzu misali, a wancan lokaci da jihar Katsina da jihar Kaduna suke a haɗe, mutumin da ya fito daga ƙaramar hukumar Mani yana ina ne? Kaduna State yake. Mutumin da ke Mani, ɓangaren Mani, ina zai ce yake? Kaduna yake. To amma kaga a yanzu in ka samu wani abu da aka rubuta yana cewa ni ɗan yankin ƙasar Mani ne ta jihar Kaduna, sai ka ce to wannan fa yana nufi a da ne. Don ba haka ba yanzu yara da suke karanta history ko social studies ko civil education ko wane ne sai su ce a to ai Mani kuma Katsina ne, sai a ce eh wannan a da ne. To saboda haka a da malaman hadisi suka ce asar da akhbar duk abu ɗaya suke nufi. Malaman hadisi suka ce haddasana Da akhbarana a da duk abu ɗaya suke nufi, amma daga baya an samu revolution a cikin harkar ilimin malaman hadisi, kalmomin ma'anoninsu sun canza. Saboda in kana karanta littafi irin Bukhari da Muslim da Musnadul Imam Ahmad da ainihin Muwatta ta Imam Malik, irin istilahat da kake gani a cikin waɗannan littattafan ya sha bamban da irin waɗanda kake gani a cikin littafin Ibn Khuzaima da Baihaqi da Hakim da Ibn Hibban. Saboda da Ibn Khuzaima da Baihaqi da Hakim, waɗannan malaman da Ibn Hibban mutaakhirai ne, wato sun zo daga baya ne, bayan an yi wasu canje-canje a cikin harkar ilimin da su Imamu Malik da Bukhari da su ainihin wato su Imamu Ahmad suka yi rubutu a kai. To don haka in ka zo kana karanta littafansu sai ka rinka fahimtar shi wani a zamanin shi in sun ce kaza kaza fa suke nufi, amma mu kuma a wannan zamanin yanzu an ce kaza to ga abin da wannan abin yake nufi. Jama'a kun fahimta da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai ya ce to daga cikin malamai waɗanda suka ruwaito asarai da kuma ainihin hadisai, fahum wa in kanu fi ma wasafna min al-ilmi was-sitr inda ahli al-ilmi ma'rufina. Su waɗannan guda uku da muka ainihin faɗi, muka faɗi sunansu, ko da ike siffofinsu da muka faɗi na ilimi da kuma suturtuwa halinsu a wurin malamai sanannu ne. فغيرهم من أقرانهم ممن عندهم ما ذكرنا من الاتقان والاستقامة في الرواية يفضلونهم في الحال والمرتبة. Sai ce to waɗansu waɗanda ba su ba daga cikin sa'o'insu waɗanda ainihin muka ambata, to gaskiya sun fi su ƙwarewa da kuma tsayuwa a wajen riwaya, kuma mafifita ne a kansu a wajen hali da kuma a wajen martaba. Wato kenan abin da Imamu Muslim yake cewa a nan, akwai waɗanda suke a ƙaran ne, wato sa'o'in juna ne, su guda, amma kuma Allah ya ɗaukaki wasu akan wasu, kamar yadda zai zama ajin ku ɗaya da mutum, rana ɗaya kuka shiga makaranta ko tare kuka shiga, rana ɗaya kuka fita ko tare kuka fita, amma kuma sai zama kai da kanka kashe da cewa ajin ku ɗaya amma ya fi ka. To shine aqran, ‘yan tabaka ɗaya, amma kuma zaka ga cewa wasu sun fi wasu. Sai ke cewa li'anna hadha inda ahlil ilmi darajatun rafi'a, domin wannan daraja ce maɗaukakiya a wurin malamai, wa khaslatun saniyya, kuma wata ɗabi'a ce wadda take shan bamban tsakanin sa'o'i, a samu wane da wane tsaran juna ne, amma kuma wane ya zarci wane. Ala tara, sai Imamu Muslim ya ce ba ka ganin annaka idza wazanta ha'ula'i salasata allazina sammainahum, waɗannan guda uku da muka ambaci sunansu idan ka gwada su, su ne Ata'an wa Yazidan wa Laisan, da Ata'u da Yazid da Lais. Idan da za ka gwada su bi Mansur ibn al-Mu'tamir, da Mansur dan Mu'tamir, wa Sulaiman al-A'mash, da Imam al-A'mash, wa Isma'il ibn Abi Khalid, da Isma'ilu dan Abi Khalid, fi itqan al-hadith. Idan da za ka gwada waɗancan guda uku da waɗannan guda uku, sa'o'in juna ne, tsarar juna ne, ɗabaka ɗaya suke, amma da za ka gwada waɗancan ukun da waɗannan ukun, an fahimta? Yake cewa wajen iya hadisi wal istiqamati fihi, da kuma tsayuwa akan ruwaito hadisi yadda yake, wajadtahum mubayidina lahum, zaka samu waɗannan da muka faɗi na ƙarshe, an fahimta? Waɗannan da muka faɗi na ƙarshe to sun zarce wa waɗancan, la yudanunahum, ba sa yin daidai da su. La shakka inda ahlul ilmi bil hadisi fi zalika, masanan hadisi ba sa shakka akan haka, tabakar su ɗaya dukkan su su shida ɗin, amma waɗancan uku na farko suna ƙasa da waɗannan, duk malamai sun sallama ba sa jayayya. Yanzu abin da ake nuna maka, in ya zama waɗanda ke rayuwa zamani ɗaya, mai yiwa ma malaman su ɗaya ko makarantar su ɗaya, an samu fifikon ilimi a cikinsu. Ashe ko kaga in ya zama tsakanin wani zamani da wani zamani dan an samu wasu malamai sun zarci wasu malamai a ilimi da gogewa, babu mamaki. Ko kun fahimta jama'a? Tunda wani ikon Allah, kai uba ma kakan haifi 'ya'ya biyu, ɗaya ya zama mai hazaƙa, ɗaya ya zama mara hazaƙa. To wannan daga ciki ɗaya kuma kenan, balle makaranta ɗaya da za a zauna wani ai ta karatu san baya fahimta, A daidai lokacin da wani kuma ji yake yana fahimta kamar ana fasa kanshi ana zuba mishi. Na fatar an gane. Na haka sai ce malamai ba sa shakka dangane da cewa waɗannan ba daidai suke da ainihin waɗancan ba. Lillazi istafada indahum min sihhati hifz Mansur, saboda ainihin ilimi wanda ya kwarara a wurin su malamai da kuma masaniya wadda ta kwarara a wurin su malamai dangane da ingancin haddan Mansur wal A'mash da A'mash wa Isma'il da Isma'il. Saboda abin ilimin ya kwararo birjik ko ta ina, an san cewa da A'mash Sulaiman kenan, da Mansur da Isma'il dan Abi Khalidin, waɗannan kowa ya san su sun yi fice a wajen hadda da iya hadisi fiye da Ata da ainihin Yazid da kuma ainihin waɗancan da ainihin aka faɗi laisu a sama. Wa itiqanihim li hadisihim, da kuma iya ƙwarewarsu ga hadisansu. Wa annahum lam ya'rifu misla zalika min Ata'in wa Yazida wa Laysin, kuma su malamai sai ba su san irin wannan ƙwarewar a wurin Ata'u da Yazid da Laisu ba kamar yadda suka santa daga wurin waɗancan. Ko kun fahimta jama'a? Kamar ɗalibi ne a gama jarabawa, sai malami ya ba wa na 70%, shi kuma sai aka bashi 30%. Kaga yayin da wancan yake da B mai yiwa ka ce, wannan kuma za ka ce yana da ainihin wato F. Sai shi wannan da ya faɗi sai zo yana tuhumar malamin, dan menene ni ka kada ni, wane kuma ka sa shi ya ci? Sai ce a'a, ilimin da na san wane yana da shi kai baka da shi. Shine me yasa malamai suka fifita waɗancan malaman a bisa waɗannan guda uku? Saboda ilimin waɗannan malaman ya bayyana bayyanar da irin wannan ilimin bai bayyana na waɗancan ba. Yasa malamai suka ce waɗannan sun fi waɗancan. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa fi misli majra haula, malam ya ce to kuma a bisa magudanan irin waɗannan, kamar yadda ka ji mun gwada maka waɗancan uku da waɗannan uku ko, idza wazanta bainal aqran, idan ka sake gwada tsakanin sa'o'in juna a cikin ilimi, kabni Aunin, kama Abdullahi dan Aun, wa Ayyuba Sakhtiyani da Ayyuba Sakhtiyani, ana iya karanta shi da Sakhtiyani, sinun ai mata fataha, ana iya karanta shi da Sikhtiyani, sinun ai mata kasra, ma'a Auf ibn Abi Jamila. Idan ka hada ainihin wato Abdullahi dan Aun da Ayyuba dan Sakhtiyani, ka hada waɗannan guda biyun tare da Auf ibn Abi Jamila, Auf dan Abi Jamila, wa Ash'as al-Humrani da Ash'as al-Humrani, wa huma sahib al-Hasan wa Ibn Sirin. Waɗannan ɓangarorin guda biyu almajirai ne na Al-Hasan da ainihin wato Al-Hasan al-Basri, kuma almajiran Muhammadu dan Sirina ne. Kama anna ibn Aunin wa Ayyuba sahibahuma, kamar yadda yake kuma su waɗannan guda biyun su ma Abdullahi dan Aun da Ayyuba Sakhtiyani su ma almajiran Hasan al-Basri ne da Ayyub. Illa anna al-bauna bainahuma wa bain hadaini ba'idun, sai dai tazarar da ke tsakanin waɗancan guda biyun da waɗannan guda biyun, tazarar tana da nisa fi kamalil fadli, wajen cikakkiyar falala, wa sihhatin naqal, da ingancin ciro hadisai. Kun fahimta mai malam ke cewa? Almajirai ne guda huɗu na malamai guda biyu. Malaman nasu su ne al-Imam al-Hasan al-Basri da al-Imam Muhammad ibn Sirina. Waɗannan malaman suna da almajirai guda biyu, akwai Abdullahi ɗan Aun da Ayyuba Sakhtiyani. Idan ka gwada waɗannan almajiran guda biyu waɗanda sun yi karatu wurin waɗannan malamai biyu, Alhassan da Ibn Sirin, da kuma wasu almajiran nasu Auf ɗan Abi Jamila da Ash'as al-Humrani, waɗannan Auf ɗan Abi Jamila da Ash'as al-Humrani ba su kai waɗancan ba. Sai malam ya ce ba ma haka ba, tazarar da ke tsakaninsu tana da tsawo ƙwarai da gaske, tana da girma, amma kuma malamansu ɗaya ne. Jama'a kun fahimta? Kuma banda malamansu ɗaya ma aqran ne. Wato in aka ce aqran ya fi a ce ma malamai ɗaya, don abin da ake nufi da aqran shine net, wato lokaci guda ma kuka yi karatu, ba wai wane ya fita daga makarantar bayan shekara 10 ne kai ka zo ka shigo ba, a'a, a lokaci guda suke karatu a wurin waɗannan malaman. Amma da Abdullahi ɗan Awu da Ayyuba Sakhtiyani, tazarar da ke tsakaninsu da fifiko tana sama da ga ta Auf ɗan Abi Jamila da Ash'as al-Humrani. Ina fata an gane.
Sai ce wa in kana Aufun wa Ash'as ghaira madfu'aini an sidiqin, ko da ike fa su wannan ainihin wato Auf ɗin da Ash'as ɗin ghaira madfu'aini, ba abun tunkuɗewa ba ne, ba ana ture su ba ne, an sidiqin wa amanatin, game da gaskiya da amana, inda ahlul ilmi, a wurin malamai. Walakin alhala ma wasafna, sai dai kuma halin ya kasance kamar yadda muka gaya maka, min almanzilati inda ahlul ilmi, na matsayinsu a wurin malamai. Wato ba ce maka ake waɗannan guda biyan Auf ɗan Abi Jamila ɗin nan da shi da ainihin Ash'as, ba ce maka ake maƙaryata ba ne, ba ce maka ake mutanen banza ba ne, a'a, mutanen kirki ne. Amma kirkin nasu da nagartarsu ba ce maka ake ba su iya karatu ba, a'a, iya karatunsu da gogewa ba ta kai kama ainihin Abdullahi ɗan Aun da kuma Ayyuba Sakhtiyani ba, tare da cewa malaman su ɗaya kuma lokaci ɗaya suka yi karatu. Me malam yake so ya ce maka? Ka'ida yake faɗi. Idan aka samu wannan bambancin tun daga gogewar malaman da ke ruwaito hadisai suna da bambanci ko, to dole a samu bambanci ko a wurin hadisai kenan. Shine in ya zama wane ya fi wane ƙarfin hadda da iya karatu, in ya ruwaito hadisi dole ne hadisin shi kuma ya fi wancan wanda ke ƙasa da shi ya ruwaito. Wannan ai aggregate ne mai sauƙi a wurin jarabawa. Wane ya samu 50%, wane ya samu 95%. Da aka zo sai aka ce wane yana da E, wane yana da A. Ba za ka ce dan me ba, sai a ce ai tun daga wurin sakamakon jarabawar sun sha bamban. Jama'a kun fahimta? Abinda to Muslim yanzu yake so ya ce maka kenan, kaga a fakaice in ka fara duban hadisai kenan ingantattu, to wasu ma sun fi wasu inganci. To sai yake ce maka a cikin wannan littafin nashi idan ya zo waɗanda zai fara tattarawa su ne waɗanda suka fi kowaɗanne inganci, sannan sai biyo baya da waɗanda kuma suke biye da su, sannan sai sake biyo baya da waɗanda kuma suke ƙasa da waɗannan. Kenan a cikin Sahihu Muslim akwai hadisin da zaka iya cewa asahhu sahih, the best of all, hadisin da ya fi kowanne inganci akwai a Muslim. Akwai hadisin da yake sahihun, akwai wanda yake sahihun li ghairihi, akwai wanda yake hasanun li ghairihi, akwai wanda yake hasanun li zatihi. Kaga yanzu waɗannan nau'uka ne guda huɗu, amma kowanne fan ka kira shi sahihi a jumlance ba kai kuskure ba. Amma a wajen martaba in aka zo sai a ce na farko sahihun li zatihi, na biyu sai a ce sahihun li ghairihi, na uku sai a ce hasanun li zatihi. To wannan na huɗu babu shi a cikin Sahihu Muslim gaskiya, ko da yake wannan matsala ce da za mu zo mu tattauna ta. Shine akwai hadisin da yake hasanun li ghairihi a cikin Sahihu Muslim, kenan an dubi isnadin shi ya zama da'ifun li zatihi. Zahiri akwai, amma a hakika ba haka ba ne. Shine akwai isnadin da in ka kalle shi zaka ga zahiruhu da'af, amma abin da yake faruwa gaskiya an ruwaito shi ta wata hanyar wadda ita wannan hanyar ce ba wata ba, kuma babu wannan matsala. Kenan za a iya ruwaito isnadin da yake mudallas ne. To kaga al-isnadul mudallas isnadun da'ifun. Wannan isnadin da yake mudallas sai kaga an ruwaito shi da wannan isnadin amma da haddasa bitahdith, ya ce haddasana. A ƙarƙashin haka kaga waccan matsalar ta kau a cikin shi isnadin kenan. To abin da nake so in ce a nan, akwai hadisin da zaka iya kiran shi asahhu sahih, wato yanzu shi ya wuce 100%, zaka iya cewa 120%, A plus kenan. In ya ci A ma sai an ƙara ta da plus. Ko kun fahimta? To ɗaya kenan. Kaga wannan ya wuce kowane hadisi a wajen inganci. Kamar wanne? Kamar hadisin da Imamu Malik ya ruwaito daga Zuhri, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar. Akwai su birjik a cikin wannan littafin. To wannan hasali malamai suna kiran shi silsilatu zahabiyya, sarƙar zinare. Wato ingancin ya kai ingancin, ana ganin ma in an ce ingantacce kamar kalmar bata isa ba, sai ce hadhihi silsila zahabiyya, wannan sarƙar zinare ce.
Kai ka san ko kowane zamani sarƙar zinare darajar ta ƙaruwa take. To in ka fahimci wannan, to akwai kuma waɗanda ke ƙasa da wannan, kamar irin waɗannan da Imamu Muslim ya buga misali da su. Riwayoyin malamai irin su A'mash. Yanzu A'mash in ya ruwaito hadisi, hadisin shi sahihi ne shi ma kuma, amma kuma sahihancin shi bai kai kamar na Maliku ba. Mana kaga gaba da gabanta kenan. Imam Muslim zai zo ya fito ƙarara zai faɗi wannan, zai ce saboda Allah da kanshi ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Shi yanzu Imam Muslim ya ɗauko waɗannan mutane guda uku da ya buga misali da su, yake cewa kaga waɗannan nagartattu ne, sun ƙware, sun iya, sun goge. Sai mu ce maka haka ne Muslim. To amma kuma da za mu ɗauko Imamu Malik kuma sai mu ce shi kuma yana sama da su. To yanzu a cikin littafin Muslim akwai riwayoyin Imam Malik. To yanzu riwayar Imam Malik kuma ta fi riwayar waɗancan malamai da Imam Muslim ya kawo. To sa'an nan sai kuma ka ce riwayar su Ata'u ita kuma tana ƙasa da waɗannan. Kaga yanzu an samu matakai uku kenan. Sannan sai kuma ka ce riwayar irin su waɗannan ainihin wato Auf ɗan Abi Jamila, sai ka ce ita kuma tana ƙasa. To kaga kenan zaka ce akwai asahhu sahihi, sannan akwai sahihun, sannan akwai sahihun li ghairihi, sannan akwai hasanun li zatihi. Kaga an samu gidaje huɗu kenan a cikin sahih. To duk waɗannan Imam Muslim yana isharar akwai su kuma zai kawo su, kuma in ya tashi kawo su zai rinka jero su ne. Amma yanzu nan sai ya ce maka yana kafa maka uzuri ne, kar ka ce dan me zai gabatar da wani hadisi akan wani hadisi, ba daga annabi ba ne? Ta ce gaskiya ne, daga annabi ne, amma asali ba daga annabi ne matsala ta faru ba, daga waɗanda suka ruwaito ne. Kamar a ce a ya za ka ce ɗan wane ya fi ɗana ƙoƙari a halin dukkansu a makarantarka suke karatu? Sai malami ya ce gaskiya ne, amma ba daga gare ni ba ne, daga yaran ne. Kaga wannan ya ci 59, wannan ya ci 95. Kaga ashe ba daga gare ni ba ne, ni ne karantar da su, amma dai a jimillance dukkansu sun ci jarabawa, amma wani ya fi wani. Ko kun fahimta jama'a? Haka al'amarin yake. Sai ce wa inna ma masalna ha'ula'i fi tasmiya, abin da ya sa muka buga misalin sunayen waɗannan, liyakuna tamsiluhum simatan, dan ya zama misalin su a alama ce, yasduru an fahimiha min man ghabiya alaihi tariqu ahli al-ilmi fi tartibi ahlihi fihi. Allahu akbar. Kun ji maganganun duk da ne ta faɗi, ga su Imam Muslim ya faɗi. Yace abin da yasa muka buga misali da waɗannan kuma har muka kai ga ambatan suna, ba so muke kawai mu ce wani bai da daraja ko a'a, ba haka ba ne. Yace muna so ne mu bayyana irin yadda malamai suke aikin su, saboda wanda al'amarin ya ɓoyi gare shi na daga aikin malamai ya iya ganewa. Wato in da kana zargin malaman hadisi, me yasa suke cewa hadisi kaza sahihi, me yasa suke cewa hadisi kaza hasan, me yasa wata ran su ce wannan hadisin da'ifi ne? Sai malam ya ce asali daga malaman da suka ruwaito ne. To ga karatun shine ya ce wa inna ma masalna haula'i fi tasmiya, abin da yasa muka buga misali da sunan waɗannan, liyakuna tamsiluhum simatan, dan ya zama misali da muka yi da su ya zama alama ce, yasduru an fahmiha, wadda za ta fito da ainihin wato daga fahimtar man ghabiya alaihi tariqu ahli ilmi, wanda ainihin hanyar da malamai suke aiki na inganta hadisai da raunata su da kyautata su, wanda hanyar ta ɓoyu gare shi, man ghabiya alaihi tariqu ahli ilmi, wanda hanyar malamai ta ɓoyu gare shi, fi tartibi ahlihi fihi, a wajen ainihin wato jera malaman ainihin wato hadisi a cikin aikinsu na hadisi din. Ma'ana kun fahimci maganar nan jama'a? A cikin mutane, ba fa a cikin mutane ma gama gari ba, a cikin malamai da ba su karatun hadisi ba, da kuma malamai musamman masu wa'azozi, akwai fa waɗanda ba su san dalilin da yasa ake cewa wannan hadisin sahihi ne, wannan hasan ne, wannan kaza ba. Misali yanzu misalan nan da nake yi, idan ba mutum ya yi magana makarantar firamare ko sakandare ko jami'a ba, in ya ji ana cewa jarabawa 100% ita ce A, jarabawa 30% ita ce F, jarabawa kaza bisa kaza ita ce kaza, wani ba zai fahimci abin ba.
To kagan ana son abin ya bayyana, sai a buga mishi misali, sai a ce yanzu cikin 'ya'yanka akwai wanda da ka faɗi magana sai ya fahimta, akwai wanda sai ka maimaita, wani sai ka rankwashe shi. Haka ne? Eh. Ya aka yi haka ta faru? Ba kai ka haife su ba? Me yasa ka haifi wane ya zama gaula? Me yasa wane kuma ka haife shi ya fi fasaha? Jama'a, kun fahimta? Ashe fahimta ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake halittar kowa da bambanci ko? To ko haka idan irin waɗannan suka tashi haifar da wani sakamako na ilimin su, dole za a samu bambanci, ba zai yi kuma a ce sun zama ɗaya ba. Jama'a, kun fahimta? To shine ya ce abin da ya sa muka kawo misalin waɗannan, saboda so muke yi fahimta ta bayyana ga wanda aikin malamai ya ɓoyu gare shi. Fala yuqassaru birrajuli al'alil qadr an darajatihi, domin kada a rage wa mutumin da yake da maɗaukakiyar daraja da darajar tashi. Yanzu kamar Imamu Malik, idan ka tara malaman Najeriya kashi 100, to kashi 5 daga ciki su ne kaɗai suka san Imamu Malik. Duk sauran hayaniya za ka samu su ne akan cewa sun san darajar Imamu na Maliki. In aka ce to faɗa mana me matsayin Imamu Maliku a ilimi, wani ma bai san Imam Malik ba sahabi ba ne, ko ba tabi'i ba ne, ko ba annabi ba ne, shi dai Imamu na Maliki kawai zai ta kumfar baki Imamu na Maliki. Wato sanin da yawa Imamu na Malikin ba sani ne na ilimi ba, sani ne na shanu. Jama'a, kuna fahimta? Abin da ake nufi da sanin Imamu Malik shine ka san Imamu Malik in his academic form, a matsayin shi na ilimi na gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? To galibin waɗannan irin malaman waɗanda suka san su su ne waɗanda suke harkar ilimi. Yanzu zai zama ɗa ne a anguwarku aka haife shi, kullum yana wuce yana tafiya makaranta. Ana nan ran nan dan ya zama professor, in ka je ka tambayi mutanen anguwar me matsayin wannan, zai ce a dan gidan wancan ne. Ga baban shi ne na sai da kaza da Allah bakin titi. Ko kun fahimta? Kaga duk bayanin da suke game da shi har yanzu ba su san shi ba. Dan ya shiga jami'a sai a ce a prof, me prof kuma? Kai, Allah, gidan wani ne kaza. Kaga duk hayaniyar da suke sun san shi, ba san shi ba. Saboda haka idan ba ka zauna ka karanci Imamu Malik karatu karatu na musamman ba, dan kawai kana jin sunan shi, shine Hausa ke kira sanin shanu. To abin da Imam Muslim yake cewa, abin da ya sa malaman hadisi sukan tsaya su tantance kowane malami, saboda kada mutumin da ke da maɗaukakiyar daraja a ruguza mushi darajar shi. Ko kun fahimta? Sannan wala yurfa'u muttabi'ul qadri, kar kuma a ɗaga wanda yake da zubabbiyar daraja fil ilmi fauqa manzilatihi, shi kuma ya wuce darajar shi. Shi yasa kowane malami malaman hadisi suka tsaya suke bayyana matsayin shi jama'a.
Idan na so in buga muku misali jama'a, za mu iya ɗauko takaitaccen littafi a cikin ainihin wato ilimin hadisi. Wannan littafi yana da dogon tarihi.
Wani babban malami mai suna Al'imamu Abdulghani Ibnu Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, shi ya rubuta littafi ya sanya wa littafin Al-Kamalu fir Rijal, wato cikakken tarihin mazajen hadisi. Wannan littafi kwatankwacin mujalladi 60 ne, wato za a iya cika pickup ɗaya. Littafi ɗaya ne, yana tarihin malaman da kake jin sunayensa a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Kowane malami za a faɗi matsayin shi a ilimi, suwaye malaman shi, suwaye ɗaliban shi, suwaye kaza. Malamai suka bi suka yi ta rairaye wannan littafi, suka yi ta rairayewa har rairayewa ta ƙarshe ta zo ta zama haka, Taqribut Tahzib. To yanzu wannan littafin, duk wani mutum da kake jin sunan shi a cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Nasa'i ko Tirmidhi ko Ibn Majah, to akwai tarihin shi a nan, akwai kuma bayanin matsayin shi. To amma wannan da ike takaitacce ne, bari in ɗan karanto maka in yi ɗauki ɗaiɗe ka ji yadda malaman suke aikinsu, ka ji kowane malami irin yadda za a feɗe shi a taƙaice, sannan daga ƙarshe a faɗi matsayin shi na ilimi. To wannan matsayin nashi na ilimi shi
Ne zai bayyana a ran da ya ruwaito hadisi, sai ka ji an ce hadisin ingantacce ne, to koma ga wancan matsayin. Sai ka ji an ce hadisin kyakkyawa ne, koma ga wancan matsayin. Sai ka ji an ce hadisin mai rauni ne, to koma ga wancan matsayin. Wata ran ma sai ka ji an ce ƙarya ike, saboda mai a can da aka zo tarihin cewa aka yi maƙaryaci ne, to duk magana da ya faɗi sai a ce mecece? Ƙarya ce. Bari ku ji, yanzu na yi mana malam buɗo mana littafi ne kawai, na buɗo gashi. Yanzu gashi kaga da ya zo ya kawo tarihin ainihin wani malami, ya ce Kulsum ibn Jabar al-Basri, wani malami ne mai suna Kulsum ɗan Jabar, mutumin Basra. Sai ce saduqun, mutumin kirki ne, amma sai ce yukhti'u, yana yawaita kuskure. Duk wanda kaji sun ce yukhti'u, kuskuren yayi yawa ne har aka bayyana. Inda kuskure ne gama gari ba a bayyana kuskure saboda kowa ma yana yi, amma in kuskuren ya bayyana shine sai ce yana kuskure, wato kuskuren shi ya fi daidai ɗin shi yawa. To yanzu wannan ran da ya ruwaito hadisi yana nan rataran, sai ka ji an ce haddasana Kulsum ibn Jabar al-Basri. Sai ka ji malamin hadisi ya ce wa kace? A ce Kulsum dan Jabar. Sai ya ce a sun ce saduqun yukhta. Ci gaba da an ci gaba hadisin, sai ce to a ɗauko wannan hadisin a dubi riwayar Imamu Ayyuba Sakhtiyani, misali a ce shi ma ya ruwaito hadisin, sai aka samu cewa riwayar Ayyuba Sakhtiyani da ta wannan Kulsumu ɗan Jabar sun sha bamban. Sai a ce to dama fa wannan an ce yana kuskure, wancan kuwa ba a siffanta shi da haka ba, cewa aka yi siƙatun sabtun, amintacce ne tabbatacce a cikin aminci. To ba za ka haɗa da wanda aka ce eh mutumin kirki ne amma yana da yawan kuskure ba. To aka samu wannan mai yawan kuskure ya saba wa wancan da ba a siffanta shi da yawan kuskure ba, kai ba kaga abu ya bayyana. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin haka shi yasa za ga wani lokacin in refinery za su ɗauki ma'aikata da ma'aikatu manya-manya da suka san cewa suna harka da ƙwararru ne kuma suna biyan kuɗi mai yawa, sai ka ji sun ce kaɗai za su ɗauki wanda yake da 2-1 ne, wato wanda ya samu second class upper a digirin shi, wato wanda ya ci digiri na biyu. Wanda ya samu digiri na biyu amma martaba ta ƙasa fa sai su ce ba za su ɗauke shi ba. Wanda ya ci digiri na uku fa sai su ce wanda ya sha da ƙyar mai pass, sai su ce wannan kan ma ya shigo. Ashe kaga gwargwadon yadda takardar shi ta digiri ta nuna, gwargwadon yadda za a ɗauke shi aiki ko a ƙi ɗaukar shi. Haka wannan gwargwadon yadda malaman suka gano halin shi, gwargwadon yadda hadisin shi zai zama a karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan duk muna buga wannan misalin ne kamar yadda Imam Muslim ya ce, saboda waɗanda da ba su san me yasa malaman hadisi ke cewa hadisi kaza ya inganta kaza bai inganta ba, mai ma har suna zargi. Imam Muslim ya ce a'a, daga masu riwayan ne. To kaji wannan kenan. Yanzu in ka taho kuma sai ga wani Kulsum ibn Jabar al-Khuzai, sunansa ɗaya da wancan, amma shi wancan mutumin Basra, wannan ba Khuzai ne, al-Kufi, mutumin Kufa. Sai ya ce maqbulun, shi kuma maqbulun. In sun ce maqbulun, abin da suke nufi ana karɓar riwayar shi in sun yi tare da wani, amma shi kaɗai ne ba za a karɓa ba, ma'anan maqbulun kenan. Sai kuma ya sake cewa Kulsum ibn Jaushan, ga wani Kulsum ɗau Jaushan ar-Raqi, sai ya ce da'ifun, sai ce shi kuma mai rauni ne. To yanzu ka haɗa wannan mai rauni, ina fata an gane, da kuma wanda misali bari mu buɗo wanda zaka ji Aliyu ibn Bahar ibn Barri, ka ji wannan ko? Shi kuma sai malamai suka ce siqatun fadilun, amintacce ne mai falala. Idan wannan ya ruwaito hadisi, wancan ba'ifi ya ruwaito hadisi, kana tsammani duk a ce sahihai ne? To ka ji yadda malamai suke aikin nasu. Yasa ba daidai ba ne kawai dan kaji malami yana ta bayanin abin da ya wuce iliminka sai kawai ka tashi kana surutu. Abubuwa ne waɗanda suke dealing da these are scientific methods, abubuwa ne na kimiyya da fasaha wanda beyond ilimin bature. Wannan abin ya wuce ilimin bature. Bature kanshi ba shi da wannan ilimin na tace abubuwa da tantance su haka, ba su da irin wannan. Bature kawai abubuwa suka zo mishi, duk wanda ya aikin jarida ya san yadda ake aikin editing. Za ka zauna ne kawai ka auna kaza, ka auna kaza, shikenan. Suka ce to shikenan a sa kaza. Mai yiwa maganar da ka zaɓa ita ce ƙarya.
Malamin hadisi, in har malamin hadisi ne, in har ya ingantar da hadisi, ya tabbata ya ingantar da shi, to haka take, dan zai ingantar da shi ne a bisa ka'ida. To duk wanda ya iya wannan ka'ida, in ya zo ya ɗora ta, zai ga abin ya tafi daidai. Shine duk inda aka samu wanda ya iya arithmetic, in aka ce 8 minus 2, sai a ce me? 6. To ɗayan ma in ya zo, wanda ya iya, shi ma in ya zo ya ce a bari a duba yaya, sai ga formula da ya amfani da ita is a simple arithmetic formula. 8 minus 2, a cikin takwas in aka kwashe biyu ya zama saura shida. Ba wani wanda saboda ilimin lissafi zai zo ya ce takwas in aka kwashe biyu ya zama 14. Ba wanda zai faɗa haka, don ba plus aka ce ba. Sun inganta, wasu ba su inganta ba, wasu sun fi wasu inganci. Shine Imam Muslim yake cewa irin waɗannan mutanen ba su gane yadda ake aikin ba ne. To shine sai ya ce to bari ya ɗan buga misali, mai yiwa misalin ya taimaka irin wannan aikin na malamai ya bayyana. Allahu akbar! Idan ya zama su Imam Muslim sun sha zargi a wancan zamani, me kake tunani da wannan zamani? Kuma Imamu Muslim, ka ji abin da yake cewa, ya ce abin da ya sa su malaman suke fitowa suke wannan aikin, saboda kada mutumin da yake da babbar daraja a zaftare shi, wanda kuma bai da ita a ɗaga shi. Sai ya ce wa qad zukira an Aisha radiyallahu anha annaha qalat. Imam Muslim ya ce domin kuwa haƙiƙa an ambata daga Aisha, Aisha ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an nunzila nasa manazilahu. Manzon Allah ya umarce mu da mu aje mutane a matsayinsu. Ma'ama na taqa bihil Qur'an. Sai Imam Muslim ya ce to ka haɗa wannan maganar da Aisha ta faɗi annabi ya faɗa da kuma abin da Alƙur'ani ya furta min qaulillahi ta'ala, na magana Allah Maɗaukaki da ya ce wa fauqa kulli dhi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi to akwai malami. Yanzu kenan in ka ɗauko wannan maganar da Aisha ta ce annabi ya umarce mu mutane mu ajiye su a matsayinsu, wato kenan ashe annabi ya san, sallallahu alaihi wasallam, annabi ya san cewa mutane ba matsayinsu ɗaya ba. To don haka kowane mutum a aje shi a nashi matsayin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da kanshi shi yake aiko annabawa, amma sai ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ce waɗancan manzanni mun fifita wasu akan wasu. Kaji annabawa ma wasu sun fi wasu. Ashe in a malamai an samu wasu sun fi wasu, ashe ba abin mamaki ba ne. Sannan sai ka dubi wannan maganar da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi. Aisha ta ce annabi ne ya umarce mu mu rinka aje mutane kowa da matsayin shi. Yanzu misali, mutumin da ya haife ka babanka ne, ƙanin shi ma babanka ne, mutumin da ya ɗau ya baka babanka ne. Dukkan waɗannan matsayinsu a musulunci baba baba, amma kowanne da matsayin shi na ubantaka ko duk daidai suke? Wanne akwai matsayin shi. Wannan shi ya haife ka, in ka gani zaka ce baba barka da asuba. Wannan kanin wanda ya haife ka ne, shi ma zaka ce baba barka da asuba. Wannan kuma kana auren ƴar shi ne, shi ma in ka gan shi zaka ce baba barka da asuba. In wani ya gani sai ce wai kai baba uku kake da su? Sai ka ce ai sun fi uku ma. To amma matsayi fa kowa da nashi. To ashe yanzu aikin da malaman hadisi suke yi na kowane malami su faɗi matsayin shi, umarni ne daga annabi ko ba umarni ne daga annabi ba? Umarni ne daga annabi, tun daga shi Aisha ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an nunzila nasa manazilahu. Manzon Allah ya umarce mu kowane mutum mu aje shi a matsayin shi. Sai ya ce ka haɗa wannan maganar ta annabi ma'ama na faƙa bihil Qur'anu, tare da maganar da Qur'ani ya furta min qaulillahi ta'ala, na maganar Allah da ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, saman duk wani mai ilimi akwai malami. Fa'ala nahwi ma zakarna, fa'ala nahwi ma zakarna min alwujuhi. Jama'a kun ji waɗannan bayanan na Muslim? Sai ce to a bisa waɗannan fuskoki da muka ambata, nu'allifu ma sa'alta min al-akhbari an rasulillah, za mu tattara maka hadisan da ka tambaya Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Muslim dan Hajjaji kenan. Kar ku manta wani ne muka faɗi abokin shi ko kuma ɗalibin shi ya tambaye shi cewa ala gafarta malam, duk da mun yi karatu tare amma Allah ya maka baiwa wadda ni bai mini ba, ina fatan ka sama min wani littafi da zaka bi ka tace mini hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama masu ƙwari da nagarta waɗanda mutanen kirki sanannu suka ruwaito su, amma ba ni son littafin ya yawa, kuma kada ka cika maimaita maganganu domin yawan maimaitawar zai sa in gaza fahimta. To wannan malamin ne Imamu Muslim yake cewa to kaji yadda muka ambata a baya ɗin nan, eh to a bisa haka za mu rubuta maka littafin. Saboda haka a bisa haka ya rubuta littafin, tare da cewa waɗannan abubuwan da muka tsaya muka warware su a hankali, wannan na daga cikin wurare masu wahala a Muslim inda muka tattauna ɗin. Da yawa wasu malamai sai su ce a'a, Muslim abubuwan da ya faɗa zai warware, bai warware su ba, ɗaya ya faɗa kawai. A'a, ya warware su, shine kuka ji mun faɗa. Tun daga shi daga ƙarshe ya ce ala nahwi ma zakarna min alwujuhi, fuskokin da muka ambata. Dama ya ce hadisi kashi uku kuma fuska ɗabaka uku, duk ya ambace su. Shine hadisi ingantacce mafi inganci da wanda ke ƙasa da shi da kuma wanda ke biye da shi, shine ya buga waɗannan misalan. To sai ya ce a bisa wannan tsarin to za mu ainihin tattara maka hadisan manzon Allah da ka nemi mu tattara maka. Ba za a maimaita ɗin ba sai inda ya zama dolan dole, amma duk inda bai zama dolan dole ba to ba za a maimaita ba. Sannan kuma za mu rubuta maka su ne wasu sun fi wasu inganci, sannan wasu kuma na ƙasa da su. Don haka ina ƙara maimaita muku, a cikin Sahihu Muslim akwai hadisin da za ka ɗauko shi ka ce haza hadisun hasanun. In kana son ka ga misalin wannan aikace, ka ɗauki takhrijin Bulugul Maram na Malam Samir, za ka ga Ibn Hajar ya ɗauko hadisi cikin Sahihu Muslim. In Samir ya zo sai ka ji ya ce hasanun. To kar ka ruɗe ka ce a hadisi hasan a Muslim, sai ya ce Muslim ya faɗa da kanshi ai, ya ce da ba sahihan wasu sun fi wasu. Amma a jimillance da hadisi hasan da hasanun li zatihi da hasanun li ghairihi da sahihun li zatihi, dukansu menene sahih? Shine da wanda ya ci 50%, da wanda ya ci 60, da wanda ya ci 70, da mai 90, da mai 100%, kai da mai 100 plus ma in akwai, dukansu a jimillance za a ce sun yi pass, sun haye, sun ci jarabawa. To amma in aka zo ana so kuma a waɗanda suka ci a ce waye na ɗaya, sai a ce wanda ya ci 100, waye na biyu wanda ya ci 70, waye na uku wanda ya ci 60, waye na kaza kuma shikenan. So da haka a cikin waɗanda suka ci jarabawa kaga ana samun fifiko. To shine sai ku ɗauki waccan ka'ida ga ta nan, ita ce Allah ya faɗa mana. Annabawa ma da suka fi kowa a duniya, amma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaki wasu akan wasu. Idan ka tattaro annabawa guda biyar a duk duniya, su suka fi kowa, su kuma su ne Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai wa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan annabawan su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukake su fiye da kowane annabi, kuma ya ba su darajar da bai baiwa kowanne ba, har ya kira su da ulul azmi minar rusul, har yake cewa annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yadda manyan manzanni suka yi, wala tasta'jil lahum, kar kai gaggawa, kar kai musu mugunya addu'a. Amma tare da haka a cikin waɗannan biyar ɗin da Allah ya ɗaukake su, kuna jin darajar su da ba darajar su ɗaya ba. To ka shiga duk wani barikin soja ka je ka tattaro general general na soja guda uku, dukansu general ne, amma za ga ɗaya na farawa ɗaya, saboda ɗaya ya shiga aiki a watan Januwari, ɗaya ya shiga aiki a watan February. To wanda ya shiga aiki Januwari ɗin nan da wanda ya shiga aiki February akwai tazarar wata ɗaya. To wancan general ne amma kuma senior ne akan wancan, don haka in aka haɗu da safe wancan na February shi zai fara fara ya gaisuwa. Da fata an gane. Kaga a tsakanin generals ɗin ma kenan. To haka a tsakanin annabawa, Allah ya fifita fiyayyen halitta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a cikin waɗannan guda biyar ɗin. In ka cire Annabi kuma cikin su, a cikin huɗu ɗin sai ka ce wa, sai ka ce kuma Ibrahim ya fi sauran. Idan ka cire Ibrahim, ya rage yanzu Nuhu da Musa da wa? Sai kuma ka ce Nuhu ya fi. In kuma ka cire ka bar Isa da Musa, sai ka ce Musa ya fi. Amma kuma daga farko an ce sun fi kowa. To saboda haka haka al'amarin yake. To dan me ba a ce cikin malamai malamai dukansu ɗaya ne? To a ƙarƙashin haka, in dai har mun yadda cewa malamai ba ɗaya ba ne, to abin da wane ya ruwaito dole ne ya fi na wane ko ya gaza na wane da gwargwadon fifikon ko gazawar. Shikenan, sai ce to haka za mu rubuta littafin. Allahu akbar. Allah ya ji kan Imam Muslim. Yace fa amma ma kana minha an qaumin. Ta Imam Muslim kaji ya gama faɗa maka. To ta iya ka ce to ala gafarta malam, cikin littafinka muna sa rai mu ga riwayoyi daga mutane masu soki burutsu da maƙaryata da sakarkaru. Sai ya ce fa amma ma kana minha an qaumin, amma dukkan hadisan da suka zama daga wasu mutane ne, hum inda ahlul hadisi muttahamuna, waɗannan mutanen abin tuhuma ne a wurin malaman hadisi, au inda al-aksar minhum, ko kuma mafi yawancin malamai suna tuhumar su, falasna na tashagalu bi takhrij hadisihim, ba za mu ɓata lokacin mu wajen fitar da hadisin su ba. Kamar suwa? Ka Abdullahi ibn Miswar, kama Abdullahi dan Miswar Abi Ja'far al-Madaini, Abdullahi dan Miswar Abi Ja'far al-Madaini. Kaga wannan mutumin yanzu bari ku ga misalin da zan yi muku. Yanzu ka ji sunan shi Abdullahi dan Miswar ko? To bari mu gani a cikin wannan littafin yadda ake yi jama'a. Wato za ka je ka zauna wurin malamai ne ka dahu, ka dahu, kamar yadda za ka zauna cikin kanikawa kana son ka iya gyaran mota, ka dahu har ya zama kawai da ko a duhu ka laluba za ka iya ɗauko sufana 13. Ka san bakanike yana kaiwa wannan matsayin ko? Haka aka zauna ne sai ka dahu a hannunsu. Kuna ga yanzu na cewa zan buɗo, gashi har na buɗo da Abdullahi yake, sunayen abadila ɗin kuma suna da yawa. To yanzu sai ka zo ka duba Abdullahi ibn Khalifa, Abdullahi ibn Rabi, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Sulaim, Abdullahi gashi haka har za ka taho sai ka zo kan Abdullahi ibn Miswar, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Musayyab. Sai ka ce to shikenan yanzu ka fara zuwa wurin mimun, sai ka natsu. Miswar aka ce, mimun, sinun, wawun, kaga za ka tafi ƙarshe ƙarshe kenan. Ga Abdullahi ibn Maslama, ga Abdullahi ibn Muslim, ga Abdullahi ibn Muslim, ga ainihin wani Abdullahi ibn Hurmuz. To kaga sai ka sake dawowa sai ka bincika, ƙarshe sai ka zo sai ka gano wani abu shine Abdullahi dan Miswar ɗin ba shi a cikin littafin nan. To wannan sai alamta maka wani abu, shine ne bai da hadisi a cikin ɗayan cikin littattafan nan guda shida kenan. Bukhari bai ruwaito hadisin shi ba, Muslim bai ruwaito ba, Abu Dawuda bai ruwaito ba, Nasa'i bai ruwaito ba, Tirmidhi da Ibn Majah ba su ruwaito ba. Amma in har ka matsa bincike fa ka gan shi, to ka tabbatar da cewa babu shakka ha yana da hadisi a ɗayan waɗannan littafan. Saboda haka bari a matsa bincike ɗin ka gani. Gashi nan Abdullahi ibn Mu'az, Abdullahi ibn Maimun. Na
Zai yi a ce an faɗi shi da alkunyar shi ne a cikin littafin?
A ai dole suke fitowa ƙararren su bayyana, ai nan ba a saka yawa. Abdullahi ibn Mughaffal, Abdullahi gashi. Gashi. Babu sunan shi, babu. Shine tabbacin cewa babu ainihin ba shi da hadisi a cikin waɗannan littattafan. Duba mana cikin littattafan nan a hankali kafin mu ci gaba da karatun nan. Ko za ku ga Addu'afa wal Matrukin ko na Imamun Nasa'i. Bari mu gani a yi aikin nan da gaske. Masha Allah. Ga su. Bari ku ji abin da Imam Bukhari ya rubuta wani littafi ya sanya wa littafin gashi Ad-Du'afa as-Saghir. Imam Nasa'i ya yi Ad-Du'afa wal Matrukun.
To bari mu duba, ina son ne ku fahimci ya malaman nan suke aiki. Sai ka zo sai ka duba Abdullahi dan Miswar, ainun Abdullahi dan Miswar, Abdul A'la, Abdullahi ibn Salama, Abdullahi ibn Busrin, Abdullahi ibn Sharik, Abdullahi ibn Maisara, Abdullahi ibn Lahi'a. Kaga nan ma Imam Bukhari yana ishara zuwa ga bai kawo shi a nan ba. In fa ka fara ganin haka, to al'amarin wannan mutumin yayi tsanani kenan. Ma'ana sai an tafi littattafai irin su littafin Aljarh wa Ta'dil ko At-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari da makamantansu. Galibi in kaga ka fara neman sunaye irin wannan, Allahu akbar, gashi a lamba ta 333 Imam al-Bukhari ya kawo shi. Lamba ta 333 Imam al-Bukhari ya ce Abdullahi ibn Miswar al-Madaini, sai ya ce matrukul hadith. Kaji malamai sun yi watsi da shi dai a wajen hadisi ne. To in ka koma kana bincike, kan matsa bincike, sai ka ga sai malamai sun kwakulo maka asalin matsalolin shi. Kaji dai wannan. Sai mu sake duba, kun ji abin da Bukhari ya faɗi, ya ce matrukul hadith ko? To sai kuma a koma al-Imam nasai, Malam Ahmad dan Shu'aibu, shi ko cewa ya Abdullahi ibn Maisara, Abdullahi ibn Busrin, Abdullahi ibn Waqid, Abdullahi ibn Miswar al-Madaini. Shi ma Imamun Nasa'i irin kalmar Bukhari ya faɗi, gashi a lamba ta 350 ya ce mai matrukul hadis, an yi watsi da shi a hadisi. Idan ka karanta a cikin ainihin sharhi a nan ƙasa, bari ku ji abin da suka ce. Abdullahi ibn Miswar ibn al-Miswar ibn Aunin ibn Ja'far ibn Abi Talib al-Hashimi. Kaji ma fa jikan Abu Talib ne, jikan Sayyidina Ali ne. Abu Ja'farin, qala al-Bukhari, ya ce kana Abu Ja'farin yaba'ul hadith, ya kasance yana kirkira hadisan ƙarya yana danganta annabi. Wa qala Ahmad wa ghayruhu, al-Imam Ahmad da shi da waɗansu malaman suka ce ahadithuhu mawdu'a, hadisan shi da yake ruwaitowa ƙarya ne. Gashi nan sai malam ya faɗi sunayen littattafan da zaka duba. Za ku yi haƙuri in faɗi don ku gane yadda malaman suke aikinsu. Ya ce a duba cikin littafin Bukhari as-Sagir, shine wannan da muka faɗi, shafi na 67, da kuma cikin Al-Kabir, at-Tarikhul Kabir, a cikin mujalladi na 5, shafi na 195, da kuma littafin Al-Majruhin na al-Imam Ibn Hibban, mujalladi na 2, shafi na 24, da kuma littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Abdurrahman a mujalladi na 5, shafi na 169, da littafin Al-Mughni fi Du'afa na al-Imam Az-Zahabi, mujalladi na 1, shafi na 358, da littafin Al-Mizan, wato Mizanul I'tidal, mujalladi na 2, shafi na 504, da littafin Lisanul Mizan a cikin ainihin wato mujalladi na 3, shafi na 360. Waɗannan littattafai jama'a kun ji su, ga su malamin ya bayyana gashi a ƙasa, ya ce duk ka je ka duba za ka samu cikakken tarihin wannan mutumin. To wannan mutumin ka ji abin da aka faɗi a kan shi, shine Musulun ya ce irin waɗannan ba za mu ɓata lokacinmu ba, ba za mu kawo hadisansu ba. Ka ji yadda suke aikin su malaman. Yasa ba wai tuwo suke ci su ƙoshi ba kawai su banki fura tashi baccin rana kawai sai ya ce wannan hadisi ƙarya na, ba haka ake ba. Wa Amr ibn Khalid, da Amr dan Khalid, wato duk sunayen nan da Muslim yake faɗi fa, da a ce jarhu wa ta'dil ne, karatun jarhu wa ta'dil ake, duk sai mun tsaya fa jama'a an sa ku sunayen kafin su an ga abin da malamai suka ce, saboda ba wani malami da ka zaka ji sunan shi wanda malamai ba su san shi sun yi magana akan shi ba. Sun rubuta littattafai. Littattafai mafi yawa da girma da aka rubuta a duniyar musulunci su ne littattafan ilimin hadisi. Akwai littafi ƙwaya ɗaya muna da shi a makarantar nan, 82 volumes, duk akan tarihin irin waɗannan mutanen ne, na gari ɗaya ma, don yana tarihu Dimashq ne kawai duka.
Malamai sun bayyana. Duk ka gama abin da kake, malamai sun yi aiki. Ana buƙatar ne yanzu ku tashi ku karanta, ku tace, ku karantar da al'ummar zamanin ku. Kuma an rubuta su ne dan mu musulmi, ba an rubuta su ba ne kawai shikenan dan a rabu da su, sai a ce waɗannan littafan ba a karanta su. In ku ba ku karanta ba, waye zai karanta su? Jama'a, ko kun fahimta? Aƙalla yanzu karatun da muke, ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne, amma ana creating awareness in you, ana wayan maka da kai. Goban ka kamo gidan rediyo ka ji wani ya ce hadisin nan bai inganta ba, sai ka ce mun gano sirrin yanzu. Aƙalla kaga an samar da ci gaba. Domin abu ne ko ka ƙi ko ka so zai faru, domin guguwa ce ta kaɗa a duniya gaba ɗaya ta canji. Saboda haka ya rage in ma ku tashi ku bi sahun duniya, in ba haka ba a bakku a baya. Ɗaliban ku su tafi karatu ƙasashen duniya, sai a je ane musu dariya, ku ba ku san kaza ba, eh, ba ku san kaza ba, eh, malaman ku ba su karantar da ku kaza ba, sai a yi ta mamaki, ya aka yi haka to? Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yace da Amr dan Khalid wa Abdul Quddus Shami wa Muhammad ibn Sa'id al-Maslub wa Ghiyas ibn Ibrahim, Sulaiman ibn Amr, Abi Dawud an-Nakhai wa ashbahihim. Yace kaga waɗannan da muka ambaci sunayensu da makamantansu, mimman tuhima bi wad'il hadith, waɗanda aka tuhumce su bi wad'il ahadith, waɗanda aka tuhumce su da ƙirƙirar hadisai na ƙarya, wa taulidil akhbar, da kuma haifo hadisai. Eh, shine ya shiga ɗaka ya haifi hadisi ya fito. Za ku yi mamaki in ka karanta littafan, wallahi za ka yi mamaki jama'a. Mutum ne za a gan shi da naɗe ɗan rawani da alkyabba, amma ba da aikin komai sai daga juma'a zuwa juma'a zai shiga cikin gida, dan juma'a sai fito da hadisan ƙarya ya ta baza su a cikin mutane. Misali, wancan mutum da na tsaya na warware muku tarihin shi, wancan ainihin Abdullahi ibn Miswar Abu Ja'far, akwai wani ɗan uwan shi shi ma Abu Ja'far Razi, shi ruwaito hadisin da iyayenmu da kakannin muka tashi suna aiki da shi a ƙasar nan. Hadisin cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqnutu fi salati al-fajr hatta faraqa ad-dunya. Hadha hadithun munkarun da'ifun la asla lahu fi dawanin as-sunnah sahiha. Cewa annabi tun da yake kullum alqunuti yake a sallah asuba. Haka muka tashi muka ga ana aiki da wannan hadisin. Zaran an gama karatun Fatiha da sura sai ka ji liman yayi shiru, kunuti ake yi. Wannan hadisin Abu Ja'far Razi shine ya ruwaito shi, huwa munkarun muttahamun da'iful hadith. Kaga ashe dole tunda ana karanta hadisan nan dole a rinka tsayawa ana tacewa, ana tantancewa, ana gane menene ake ciki ne. Imam Muslim ya ce duk waɗannan baki ɗayansu an tuhumce su da ƙirƙirar hadisai da kuma ƙago hadisai na ƙarya, shine bi wad'il hadisi wa taulidil akhbar. An tuhumce su da ƙirƙira, ƙago hadisai da kuma ƙirƙirar hadisan. Malami ne, babban malami, limami mai wa'azi, matar shi tana sai da nakiya. To nakiya kuma ka san galibin ta kwana takan yi tsami ko ta bushe. To ran nan matar shi ta nakiya har almuru nakiya ba a zo an siye ba. Malami ya shigo gida da la'asar sakaliya, matar shi tana ta masifa. Yace lafiya kike faɗa? Tace ina hankali na lafiya, ga nakiya nan yau ba a siyar ban ta kwana kuma kaza kaza, jali ya kare kaza kaza. Yace ki kwantar da hankali, nakiya ki za ta ƙare yau. Tace magariba tana ƙare kana cewa kwantar da hankali na? Yace nace miki ki kwantar da hankalinki, nakiya ki za ta ƙare yau. Shi ya san abin da ya shirya, da ya shiga ɗaki shikenan sai je ya tsaro hadisi. Aka zo aka yi sallar magariba shikenan, an idar da sallar magariba ya miƙe na alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, kawo duk jawabai aka kawo can wa'azi wa'azi sai ya ce ruwina an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala al-harisa tashuddu al-mi'zar. Mun ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce nakiya tana maganin ciwon mara, nakiya na maganin ciwon mara. Iye, wannan hadisi yau aka taba jin shi. Nakiya, eh, to ina za a samu nakiya da almurun nan? Sai aka bincika, ai gidan malam ma da nakiya, sai aka je aka wawashe.
Ya shigo ya ce ba na gaya miki ba, mu ba na wasa ba ne fa. To yanzu wannan mutumin gobe zai ce mana manzo Allah ya ce mu karɓa, ɗan tasha ne mu ko area boys? Irin su ne fa suke ta cutar da musulunci jama'a. Shine Ibn Mubarak wata ran da ya wa'azi akan ire-iren waɗannan mutane, sai wani almajiri ya ce mishi, algafarta malam, waɗannan irin hadisan nan gaba ya za a yi da su in kuka mutu? Sai ya ce bal ya ishu lahal jihabiba, ya ce kowane lokaci sai Allah ya kawo waɗanda za su tace su. Allahu akbar. Wannan mu'ujiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ba zai taɓa barin addinin annabi ya lalace ba duk yadda duniya ta rikice, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ka duba a yau, littafin da ya fi kowanne corruption a duniya shine littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa da Annabi Musa, saboda Allah bai alkawarin zai tsare su ba. Haka suka ce, "The most dangerous book on earth is the Bible, therefore keep it under kit and lock." Suka ce littafi mafi haɗari duk duniya shine Bible, don haka ka saka shi a daka ka kulle. Da bakin su suka faɗi, suka ce 50,000 errors in the Bible. Suka ce kurakurai, ɗimuwa, bankaura 50,000 a cikin Bible. Su da kansu. Wata rana, ranar Lahadi, muna zaune a Abuja a Sokoro, wani bai hude bature ne haka. Ai sai mishi, ba za ka je coci ba ne? Yace, "No, I don't want anybody to disturb my brain." Yace ni yaushe zan je ne min hayaniya ya ruɗa min ƙwaƙwalwa? Sun san da hayaniya ne, saboda Allah bai alƙawarin zai tsare addinan ba. Shi yasa sai aka samu maƙaryata irin su Paul, wato Bulus, suka zo suka ruɗa littafin, suka haɗu da maguzawa irin sarki Constantine, suka rikita littafin, aka canza komai da ke cikin littafin, aka kawo mafi girman abin da Annabi Musa da Isa suka yi faɗa da shi aka sa a ciki, kuma aka ce daga gare su ne. Shine tabbatar da shirka, shine tabbatar da cewa Allah yana da ɗa, saboda Allah bai alkawarin zai tsara littafin ba. Kuma sai ka samu malamin da ya fi kowa sani a cikin addinin a yau yana tabbatar maka da haka, amma a musulunci babu wannan. Duk yadda ɗirkaniya ta faru, sai Allah ya ɗaga wasu, sai sun ce a gane manzon Allah nan, nan shirme ne, saboda Allah ya yi alkawari sai ya tsare addini. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu muka saukar maka da Alqur'ani, ka kwantar da hankalinka, za mu tsare maka abinka. Saboda haka Alqur'ani ba zai lalace ba, hadisai ba za su lalace ba. Ya ishu lahal jihabiza, haka suka ce komai tsawon zamani sai an samu waɗanda za su yi aikin kare su. Su ne ministocin tsaro na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu, walaula hum ma kana fil ardi muslim, walaula hum kadat tamidu bi ahliha, walakin rawasiha wa autaduha hum. Allahu akbar. Mala ya ce wa kadhalika man al-ghalibu ala hadithihi al-munkar. Kaji nau'i na farko na waɗanda ba a karɓan hadisansu ko? Su ne mai waɗanda aka tuhuma da ƙarya da ƙirƙirar hadisan ƙarya. Jama'a kun fahimta? Har yau fa ban fara kawo misalai ma na maƙaryatan na hadisansu na ƙarya ba. Ina so akwai babuka da Imamu Muslim zai ƙulla mana a nan gaba. A nan ne zan rinka ɗibo hadisan da galibi suna yawo a cikinmu, ana aiki da su, kuma waɗanda ba su inganta ba. Zan ɗauko su in buga misalin cewa yanzu wannan hadisin da ake aiki da shi ƙarya ne, ga wanda ya ƙirƙiri ƙaryar, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, insha Allahu ta'ala. Nan da 'yan makonni, mako ɗaya, mako biyu, duk za mu zo waɗannan karatuttuka. Wannan kawai muna faɗin ƙa'idodin da Imamu Muslim ya faɗi ne. Aji dai waɗannan ya ce ba zai kawo hadisansu ba saboda an tuhumce su da ƙarya da ƙirƙirar hadisan ƙarya. Wa kadhalika man al-ghalibu ala hadisihi al-munkar aw al-ghalat. Haka nan wanda ya zama galibin hadisin shi munkari ne ko kuma kuskure ne, amsakna aidan an hadisihim, su ma waɗannan za mu kame bakinmu daga kawo hadisansu. Kaji nau'i na biyu na yadda hadisai ke zama ba'ifai. Hadisai suna zama ba'ifai ne jama'a ta ɗayan dalilai manya guda biyu. Dalilin farko na komawa zuwa ga halin mai riwaya na ƙarya ko gaskiya.
Dalili na biyu na komawa ne zuwa ga haddashi ko kuma rashin ita hadda ɗin. Wasu hadisan da ba su inganta ba, ba wai ba su inganta ba ne saboda waɗanda suka ruwaito su maƙaryata ne, a'a. Wasu ma hadisan waɗanda suka ruwaito su mutanen arziki ne, amma ba su da hadda. Rashin haddan nan sai ta sa a ce ba za a karɓi hadisin ba, kamar Imamu Abu Hanifa. Yanzu Imamu Abu Hanifa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, amma Allah bai mai baiwar riƙon hadisi yadda annabi ya faɗe shi ba. Don haka kaga shi ya ruwaito wani hadisi ba'isi munkari, yana nan cikin Sunan Ibn Majah. Hadisin gashi nan ana ta wa'azi da shi, musamman an zo sauka Qur'ani ko an zo hadda ko an zo kaza an zo kaza, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wannan riwayar da wannan karakin riwaya ce munkara, kuma Abu Hanifa yi wata daga Anas. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta hanyar Abu Hanifa ba ita ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, babu kalmar wa muslima. Abin da ya tabbata kenan asalin hadisin, amma Abu Hanifa sai aka samu ƙari a riwayar shi. Kamar Imamu Hafs, mai riwayar Hafs a cikin Alqur'ani, kaga wajen Qur'ani daram ana karɓar riwayar shi, amma wajen hadisi kuma shi hadisin shi da'ifi ne. To ashe kenan kaga akwai mutanen kirki suna ruwaito hadisi, amma sai zama hadisinsu akwai kuskure ko kuma akwai wani abin kyama a ciki wanda za a kyamata. Saboda haka akwai mutumin kirki yakan ruwaito hadisi, hadisin ya zama da'ifi. Zaka ce maka wanne iri ne? Sai ka ce irin waɗannan su ne ake kira alhadisul mardud li sababi ta'anin firrawi, hadisin da aka ki karɓan shi saboda an soki mai riwayar. To sukan mai riwaya kuma tana komawa zuwa ga dalilai 10 ne, 5 na komawa ga mutunci, 5 na komawa zuwa ga hadda. Duk waɗannan fa malamai sun tantance su, kuma in Allah ya so a cikin karatun nan na Imamu Muslim za mu zo duk sai an tsaya an sakuce su an bayyana su, dan mutane su san cewa waɗannan littattafan ba wai malamai ne kawai aka yi musu damu a gindin darbejiya suka ca suka ƙoshi ya tashi ta surutu ba. Waɗannan irin malaman ka ce musu profesa ma ka rage musu karatu, su ba a gwada karatunsu da digiri. They are beyond a degree program. Don in ka ce wannan profesa ne sai ka ɗauko mana yanzu profesan da a duk duniya zai iya rubuta maka wannan. So this is beyond a professor's work. Ya wuce aikin profesa. Waɗannan malaman ba a gwada karatunsu da digiri. Allahu akbar. Malam yake cewa wa kadhalika man al-ghalibu ala hadithihi al-munkar, haka nan wanda ya zama galibin hadisin shi munkari ne, abubuwan kyama ne a ciki saboda yana saba wa malamai, awul ghalat ko kuma kuskure ne, amsakna aidan an hadisihim, su ma mun kame baki ba za mu kawo hadisin su ba. Wa alamatul munkar fi hadisil muhaddisi, ya ce alamar munkari ko abin kyama ko mugun abu da za a samu a cikin hadisin malamin hadisi, idza ma ubat riwayatuhu lil hadisi ala riwayati ghairihi min ahli al hifz war rida, idan aka gwada riwayar shi ga wani hadisi da riwayar wani shi ga wannan hadisin daga cikin mahaddata waɗanda aka yarda da su, da haka ake ganowa. Misali, wane ya ruwaito hadisi, wanan nan da ya ruwaito hadisi sai muka fara shakka, anya, sai mu ce mu je mu bincika a cikin malaman da su mun riga mun san su amintattu ne tabbatattu, kamar Imamu Malik, kamar Shu'ba, kamar Ayyuba Sakhtiyani, kamar Abdullahi ibn Aunin, waɗannan mun san su ba ma shakka dangane da tabbacin su. To amma ga wani ya ruwaito hadisi, mu bincika ko ɗayan waɗancan ya ruwaito irin wannan hadisin. Muna bincika sai muka ga Shu'ba ya ruwaito irin wannan hadisin, sai mu ɗauki hadisin wannan da bamu sani ba sai mu gwada da na Shu'ba, sai muka ga na wannan ya saba wa na Shu'ba, sai mu ce to wannan ya zama munkar. Shine alamar hadisi munkari a cikin riwayar mai riwaya, idan aka gwada riwayar shi ga wani hadisi da riwayar wani shi, amma wani shi din daga cikin mahaddata waɗanda aka yarda da su, khalafat riwayatuhu riwayatahu, sai a samu tashi riwayar ta saba wa tasu, aw lam takad tuwafiquhu, ko kuma da ƙyar za ta yi daidai da ta wancan mahaddaci.
Ko kuma da ƙyar za ta yi daidai da lam takad tuwafiquha, da ƙyar ɗan kaɗan ne za a samu ta yi daidai da waccan riwayar. Sai a ce to kaga alamar cewa hadisin nashi munkari ne. Ko kun fahimta jama'a? Misali, kana zaune ma'aikacin banki ne kai, sai wane ya bugo maka waya, wane e ga ƙanina nan na aiko shi da cek na ₦50,000, don haka don Allah ai marmaza a bashi. Ma'ana ma'aikacin bankin abokinka ne. Ashe sanda wancan ke bugo waya wani ya ji, sai marmaza shi wancan sai ya ɗauki wannan suna naka, sai ya ainihin wato ɗauki checkbook irin na wannan bankin, sai ya rubuta account number ta ƙarya, sai ya tafi kan tebur, sai ya samu wannan mutum ya yi amfani da wancan abu da ya ji kana gaya ƙaninka. To amma sai zama adadin kuɗin da ya faɗa sai aka samu sun sha bamban da na wancan. A lokacin da kace a ba da 50,000, sai shi ya zo ya ce 700,000. Kaga yanzu tun kafin a sanya waɗannan lambobin account akan kwamfuta ta ƙaryata, da ka gwada sai ka ce a ni dai gaskiya ba haka ya ce in bayar ba. Haka malam eh ina shakkan maganarka. Ana cikin haka sai ga wannan ya zo ce ranka ya daɗe, barka da aiki, yayana ne wane ya aiko ni yanzu yanzu nan ya ce da Allah gashi. Ana karɓan wannan cek da aka gwada sai aka ga yawwa 50,000 kamar yadda aka ji ta yi daidai da nan ku 700,000. Yanzu ya aka ka gano waccan ƙarya ce? Saboda ka gwada ta da abin da ka sani na tabbas. To alamar yadda suke aikin su kenan. So aiki ne suke na ilimi jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Malam yake cewa khalafat riwayatuhu riwayatahu aw lam takad tuwafiquha, fa idza kana al-aghlab min hadithihi kadhalika. Sai malam Muslim ya ce idan ya zama mafi galibin hadisin irin wannan mutumin haka ake samu yana yawan saba wa amintattu mutanen kirki, kana mahjural hadis, to shi abin kauracewa ne a hadisi, ghaira maqbulihi, ba a karɓan hadisin shi, wala musta'malihi, kuma ba a aiki da hadisin shi. Kun ji jawabin Imamu Muslim jama'a. Ba a karɓan hadisin, ba a aiki da shi, ƙaurace mishi ake. Saboda me? Saboda galibin riwayar shi in yayo sai ga ta saba wa riwayoyin mutanen kirki waɗanda aka yarda da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Karatu ya yi karatu, lokaci ya ƙure. In Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, ranar Lahadi mai zuwa, ƙarfe 4:30 insha Allah za a ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, a inda har yanzu fa jama'a sharar fage Imamu Muslim yake yi. Kar ku manta waccan muƙaddima ni ne tawace na yi ta ƙasar biyar. Yanzu Imamu Muslim zai yi tashi muƙaddiman ne, amma shi ma bai fara muƙaddimar ba tukuna, sharar fage yake yi. Ma'ana in za a yi ɗaurin aure sai a ce wa yara su share wurin kafin a shimfiɗa tabarma. Ma'ana har yanzu ba a shimfiɗa tabarman ma da za a fara ɗaukar karatun Muslim ba, yanzu ana shara ne. In ya gama wannan sharar to shine zaka ji ya zo ya ƙulla babin farko. To wannan babi na farko zaka ga ya ce babu wujubin riwayati an istiqati wa tarkil kazzabina, babin da ke bayani akan dole ne a ruwaici hadisi daga mutanen kirki, kuma wajibi ne a bar maƙaryata, wa tahdhiri min al-kadhibi ala rasulillah, da kuma tsoratarwa game da yi wa manzon Allah ƙarya. To daga wannan babin ne jama'a Imam Muslim ya fara muqaddima. Yanzu nan yana tamhid ne. Na sha bambance muku, akan bambance su da dama tsakanin tamhid da muqaddima. To yanzu sharar fage yake yana bayyana abin da zai yi. To in ya gama sannan kuma sai ya zo ya fara kawo ƙa'idojin da zai yi su. To sa'an nan sai kuma ya zo main body, sai ya zo asalin abin da zai yi din. Saboda haka yanzu matakin farko ake, yana ce maka ga irin waɗanda yake karɓa, ga irin waɗanda baya karɓa, ga dalilan shi, ga dalilai, ga misalai, ga misalai. In ya gama sai ce to dole ne a karɓa daga mutanen kirki, kada a karɓa daga maƙaryata. Me dalili? Sai ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kaza kaza, ya ta kawowa. In ya gama kuma shikenan. To sai ya gama sannan ne sai ka ji kitabul imani, matattara imani. To an fara karatu kenan. Haka kamar yadda na ce har yanzu kamar ɗaurin aure ne za a yi ƙarfe 7 na safe, Maka yi sallah asuba sai a ce yara su marmaza su share. To har yanzu shara ake, ba a gama sharar ba. Na gama sannan za a zo a shimfiɗa tabarmi. To tabarmin nan in ka gani shine zaka ce yau me ake a gidan nan, sai a ce ɗaurin aure. Imam Muslim kenan. Allahu akbar. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Jama'a musulmi, za mu saurara a nan sai an jima kuma ga waɗanda suke da sarari za a yi karatun Sahihul Bukhari ƙarfe 8 insha Allah, ƙarfe ko ƙarfe 8 da kwata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. A gobe babu karatu a wurin nan gaba ɗaya, sai a jibi ranar Talata insha Allah akwai tafsirin Alqur'ani, sannan ranar Laraba akwai ai karatun Sunan Nasa'i, ranar Alhamis akwai karatun Kitabul Kaba'ir, ranar Juma'a akwai fiqh sira, sa'annan kuma Asabar da Lahadi su ne Sahihu Muslim. Waɗancan darussa dukkan su tsakanin magariba da isha ne, tun daga Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a tsakanin magariba da isha ne. Amma ranar Asabar to wannan darasin Sahihu Muslim da la'asar ne. Sannan sai darasin asuba kamar yadda aka sani ranakun Alhamis da Juma'a Ahkamul Jana'iz, Asabar da Lahadi ainihin Wasiqatul Ikhwan na Dan Fodiyo. Allah madaukakin sarki ya sa albarka, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am.
Juma'a da Alhamis ta ƙarshen wata za a rinƙa yin
Eh, insha. To kun ji an faɗakar da mu, dama mun ce za mu ɗan rinka shaƙatawa saboda rai dangin goro ne, duk ƙarshen wata Alhamis da Juma'a ko? To insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya sa muka yi karatu ranar Talata da Laraba, to Alhamis da Juma'a insha Allah ta'ala sai mu ɗan shakata kamar yadda muka gaya jama'a, hutu ne dama za mu ɗauka ba wai ta'abbudan ba, a istirahatan, dan mu je mu shakata dan dangin goro ne, saboda karatun ya zama kusan kullum ɗan kenan. To shine muka ce in Allah so za mu fitar da duk Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata sai a rinka shaƙatawa, sai zama lokacin da za a dawo an ɗan zama charged. Allah ya taimaka. Na? Na? A wannan bai shafi jama'a ba. Na malam.
Tambaya ne
Eh.
shi mana kamar kalma na al'asar da akhbar wajen su Imam Muslim da yake nufin bi ma'ana hadisi.
Na'am. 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 Na'am.
To malam, lazumin wannan kenan ba zai kawo maganganun sahabbai ba kenan ko tabi'ai a cikin sa?
A zai rinka kawowa, amma baya kawo su a matsayin asali su ne hujja a cikin littafin, amma a muƙaddima zai rinka kawo fatoyin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da sauransu a matsayin asarai. Ina fata an gane, dangane da ƙarfafa wata magana da makamantansu. Na'am.
To a kare suke ce musu
A'a, su kawai gaba ɗaya suna haɗa ne, suna cewa asar ko akhbar duka ɗaya ne kawai. Su duk abin da aka samo daga waɗanda suka gabace su, ko su ce asarai ko su ce musu akhbaru, duk ɗaya ne. Amma hadisi in suka ce su kuma, to suna nufin kaɗai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a ruwaito wata magana daga wani malami ba, fatawar shi ce su ce mata hadisi, amma za su iya ce mata khabar, za su iya ce mata asar insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.